Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. Haka dai ya Rasulullahi, ka ji yadda lamarin zai yadda zai zame musu a lahira, kamar yadda muka gaya maka ka tambaye su a nan duniya kuma suka kasa amsa su da bakinsu, sun san ba mai ba da arziki ta sama da ta ƙasa sai Allah. Da muka ce ka tambaye su, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amr fa sayaquluna Allah faqul afala tattaqun فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأني تصرفون. كذلك haka yake hatta kalimatu rabbika ala allazina fasaqu annahum la yu'minun. Yadda ka ganin nan kaddara ta riga ta bi kan waɗannan mutane wanda suke Allah ya riga ya kaddara dama ba za su yi imani ba, sun fita daga hanyar Allah. Haqqat kalimatu rabbika, mutu kalmar Ubangijinka cewa fariqun fil jannati fariqun fis sa'iri la mla anna jahannama lil jannati wan nasi ajma'ina, ta bi ta kan waɗannan la yu'minuna, Allah bai ga daman su yi imani ba.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا توفكون.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى توفكون. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده. Tambaye su dai har yanzu a tambayoyi waɗanda aka tambaye su can annabi ya amsa, sun amsa waɗansu, annabi ya amsa musu waɗansu. Ka tambaye su man yabda, hal min shuraka'ikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. A cikin dodannin da kuke bautawa, dodannin nan ko dodon sassaƙa ne, ko dodo ne ƙerarre, ko dodo ne na wata dabba, ko a'a dodannin mutane ne waɗanda ake bin su sai yadda suka ce haka za a yi, ko a'a annabi Isa ne alaihi salam wanda aka mai da shi Allah a wurin waɗansu su daga cikin wanda ba musulmi ba, ko Uzairu, ko mala'iku wanda waɗansu suke cewa suna bauta musu. Tambaye su man yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, a cikin su wa yake da ikon halittar halitta ya kawo ta duniya ya arzikta ta kuma ya kashe ta ta koma lahira ya sake dawo da ita? Tambaye ka shi dai Allah kan gashi, Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum min shay. Tambaye su a cikin dodannin da suke bauta akwai wanda yake iya halitta ya kawo ta duniya ya ba ta abinci ta zauna shekaru ya matar da ita ta lalace ya sake dawo da ita, akwai mai iya wannan? Yabdal khalqa thumma yu'idu qulillahu yabdal khalqa thumma yu'idu. In ba su amsa ba, da yake suna inkarin tashin kiyama, an shigo musu da abin da ba su da amsa a kai, domin su ba su yarda da ana tashin kiyama ba. Wancan da dukkan tambayoyin can da suka wuce, fa sai yaquluna Allah, su da kansu za su amsa su ce Allah. Amma yanzu da aka ce wa yake halittan halitta ya kawo ta duniya ya ciyar da ita ya raya ta ya matar da ita ta lalace ta diddige sannan ya sake dawo da ita ta koma halitta sabuwa kamar da, wa yake da ikon yin haka? Da yake an taɓo musu inda ba sani ba, Sai ka ce musu, kai da kanka ka amsa, qulillahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Gaya musu Allah shi ke da ikon halitta, ya kawo ta duniya, ya matar da ita, ya sake dawo da ita, ta dawo tana khalqan jadida, halitta sabuwa. Lillahi yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Fa anna tufakun. To ta yaya za a juyar da hankalinku ga Allah, amma ku ki bauta masa, ku bauta wani abin da baya da iko ya amfani kansa, baya da iko ya amfani wani? In ka ajiye shi a wuri ma, in baka zo ka sake ɗaukansa ba, in gobara ta zo sai ta ƙona shi. Wai shine Allahnka? Haba, don me kuke yin rashin hankali haka?
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي؟ أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟
شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟ Har yanzu ka sake tambayar su, ya Rasulullah, hal min shurakaikum man yahdi ila al-haqqi? Wannan masu bauta wa mutane kenan. Akwai mutanen da suke bauta wa mutane, sai abin da mutane suka gaya musu shi za su yi. In sun hana musu aikata aiki mai kyau, ba za su aikata ba. In sa su aikata mummunan aiki, za su aikata. Sun mai da su kamar su ne allolinsu, su ne ke musu komai. To a nan a tambaye su, su ba bayin dodo ne irin waɗancan kafirai masu bautan dodo ba, su masu bautan mutane ne, mutane ne suke bauta. Shin anya mutanen da suke bin nan masu shiryarwa ne zuwa ga gaskiya? In masu shiryarwa ne zuwa ga gaskiya, to ba su zama dodanni ba, za su zama annabawa kenan, ko waliyai, ko malamai, domin dukkan su ana bin su. To duk abin da kake bi, komi dogon layi, in ka hango can gaba akwai Annabi Muhammadu, to layin bai yi tsawo ba, ka bi. Komi gajartan layi, in ka gaba Annabi Muhammadu a gaba, kar ka bi, wannan layin zai kai ka wuta. Amma in dai dogon layi ne, amma can gaba Annabi Muhammadu ake bi, to layin bai tsawo ba, ka bi. Amma in ka ga ana bin wani layi gajere, gashi da saurin kaiwa, amma gaba can ka hango ba Annabi Muhammadu, to kar ka bi wannan layin. Ka tambaye su, hal min shurakaikum man yahdi ila al-haqqi? A cikin dodanninku da kuke bin nan akwai man yahdi ila al-haqqi, wanda yake shiryar da hanya zuwa gaskiya? Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi dai yana shiryarwa zuwa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Annabi dai kowa ya bi shi zai shiryar da shi hanya madaidaiciya. Allah kuma yana shiryarwa, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Dodannin naku ma da kuke bi haka ne? Man yahdi, hal min shurakaikum man yahdi ila al-haq? Qulillahu yahdi lil haqqi. In dai kuka ga dodannin ku ba suna shiryarwa a bi Allah ba, to lalle dodanni ne na bata, ku jefar da su, ku zo ku bi wanda yake shiryarwa zuwa ga Allah. Idan ka sa mutum a gaba, ya zama mai gidanka, ko ya zama malaminka, ko ya zama abokinka, to ka duba ka gani. In zai taimake ka cikin aikin gaskiya, to ku bi ku tafi tare, gaskiya kuke bi, Allah kuke bi. In ko zai karfafe ka cikin ƙarya, cikin bata, to kar ka bi shi. In kana da wani amfani da kake samu a wajensa, to ka mai da amfanin na kake samu wajensa, ta ka zuwa shadda. Idan mutum yana jin damuwa na zuwa shadda, yana ganin masallaci ba zai shiga ciki ba, yana ganin kanti baya son shiga, yana ganin wurin abinci baya shiga, ba abin da yake zuwa lokacin sai gidan shaddan nan. To ka mai da mutumin da yake in ka gwamu da shi zai batar da kai, amma kana da larura game da shi, to ka mai da larurar nan kamar zuwa shadda, da ka gama maza maza ka gudu ka bar wurin. Kar ka yadda ka haɗa kai da wanda zai lalata ka ya raba ka da Allah. Duk wanda zai umurce ka da aiki mai kyau, in aboki ne ka haɗa kai da shi, in malami ne ka haɗa kai da shi, in ubangida ne ka haɗa kai da shi. Amma in zai umurce ka mummunan aiki, to ka san yadda za ka yi, akwai wata rana zai jefa ka a rami ya ce Allah ya ji kanka, bayan ya haɗa ka faɗa da Allah. Mai da hankali. Hal min shurakaikum man yahdi ila al-haqqi? Qulillahu yahdi lil haqqi. Ka gaya musu idan waɗanda suke bi ba masu shiryarwa zuwa gaskiya ne ba, to su rabu da su, su dawo wajen Allah. Allah yana shiryarwa zuwa ga gaskiya. Illa yahdi lil haqqi.
Afa man yahdi ila al-haqqi ahaqqu an yuttaba'a amman la yahdi illa an yuhda. To yanzu ina tambayar ku, in ji Allah, ga safu guda biyu, kowane safu yana kira, safun annabi da magadansa waliyai da malamai suna kira, ga safun duniya su ma suna kira. To in za ka bi, afa man yahdi ila al-haqqi ahaqqu an yuttaba amman la yahtadi illa an yuhda? Ko sahun wanda zai kira ka zuwa ga Allah, zuwa ga gaskiya, in dai bi ne shi za ka bi, ko sahun wanda shi kansa bai san gaskiyar ba balle ya bi ta, shi ma bai san gaskiyar ba balle ya bi ta, shi ma sai an daidaita shi, an nuna masa ga yadda ake alwala, ga yadda ake sallah, ga to in ya ce zai maka jagora cikin addini, kar ka bi shi. A ka'ida dai, wanda abokantaka da shi za ta ja ka zuwa ga Allah, ka haɗa kai da shi, zai ja ka zuwa ga Allah. Wanda abokantaka da shi za ta kai ka ga ɓata, kar ka yadda ka haɗa abokantaka da shi. In akwai wata larura tsakanin ku, to ta zama ita larurar dai kawai. Haka mun karanto: المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم. Munafikai da munafikai ƴan uwan juna ne, suna umurni da mummunan abu, suna hana kyakkyawan abu. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله. Mu'minai kuma masoya juna ne, waliyan juna ne. Ana gane su ta yaya? Suna umurtan junansu da kyakkyawan abu, suna hana junansu mummunan abu, suna kulawa da tsaye da sallah, kuma suna ba da zakka, suna kuma biyayya wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan kaga malamai sun kasu kashi biyu, wa'annan suna ce ka kula da sallah, ka kula da iyayenka, ka mai da hankali da sallar jama'a, kuma kai istighfari, kai salatin annabi, kai la ilaha illallah. To waɗannan malamai suna umur ya'muruna bil ma'ruf kenan wa yanhauna 'anil munkari. Amma in kaga wasu malamai suna ce maka istighfari ba kyau, salatin annabi ba kyau, la ilaha illallah ba kyau, waliyai dodanni ne, duk wanda ya bi dariƙar su ya faɗa cikin wuta, da wannan ya'muruna bil munkari kenan wa yanhauna 'anil ma'ruf. Domin istighfari ma'rufun ne, salatin annabi ma'rufun ne, la ilaha illallah ma'rufun ne. Wanda yake hana waɗannan to ya hana kyakkyawan abu kenan, musamman in ya koya maka zagin iyayenka da zagin waliyai da kafirta musulmi, ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Saboda haka zaman duniya a mai da hankali, kada wani, sharrun nasi man azhaba dinahu li dunya ghairihi, saboda wani ya ji daɗi kurum kar ka yadda ka ɓata addininka. Qulillahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Ka gaya musu Allah, shi Allah yabda'ul khalqa, shi ya kawo halitta, thumma yu'idu, shi ne mai matar da halitta, ya tashe su, ya sa musu rai. Dodo baya iya wani daga cikin wannan. Qul yabda'ul khalqa thumma yu'idu fa anna tufakun. Qul hal min shurakaikum man yahdi ila al-haqq qul la yahdi ila al-haqq aw man yahdi ila al-haqq ahaqqu an yuttaba man la yahdi illa yuhda. In kaga safu guda biyu, kowane safu yana kira, to ka amsa kiran wanda ka tabbata ya san gaskiya kuma zai ja ka zuwa ga gaskiya. Kada ka amsa kiran wanda bai san gaskiya balle ya ja ka zuwa gaskiya. Allah ce yana tambayar ka, wanda ya san gaskiya zai ja ka zuwa gaskiya shi ya fi daidai ka bi, ko wanda bai san gaskiya ba, ba zai ja ka zuwa gaskiya ba, shi ma bai sani ba sai an nuna masa, wanne ne za ka bi? Wanda ya sani, wanda zai nuna maka gaskiya, shi za ka bi. Qul hal min shurakaikum man yahdi ila al-haqq qul Allahu yahdi lil haqq. Allah ya ce afa man yahdi ila al-haqq ahaqqu an yuttaba, shi wanda zai shiryar da mutum zuwa ga gaskiya shine yafi cancanta a bi shi, ko wani? A wannan dai shi yafi cancanta a bi shi. Amman la yahdi illa an yuhda, ko wanda shi kansa ba zai shiryu da gaskiyar, bai santa ba, illa an yuhda, sai an shiryar da shi. La yahtadi, ba zai gane gaskiyar don bai santa ba, illa an yuhda, shi ma sai an nuna masa. Fama lakum, me ya same ku da hankalinku? Za ku bar hankalinku ku amfani da ku bar hankalinku ku amfani da shi ba, ku aiki da hankalin dabbanci. Shi mutumin da bai san gaskiya ba, bai san ilimin addini ba, to kada yadda ya daɗa kansa ya ce jagora ne shi cikin addini, don bai san gaskiyar ba shi kansa, sai an gaya masa. Saboda kar ya yadda ya jagora. In mutumin yana da dukiya, maraba da shi ya kawo dukiyarsa da ransa a taimaki addini. In mutum mai iko ne, to maraba da shi da ikonsa duka zuwa taimaki addini. Amma kar ya zarce malamai ya ce shi ne shugaban addini. Afa man wanda bai sani ba, afa man yana cewa qul hal min shuraka man yahdi lil haqq qul la yahdi lil haqq.
Aw man yahdi ila al-haqqi ahaqqu an yuttaba amman la yahdi, ma'ana la yahtadi illa an yuhda. Mutum da shi kansa bai san komai na addinin ba sai da an nuna masa, to shi ya kamata ka bi, ko wanda ya san addinin zai koya maka addini shi ya kamata ka bi? A wanda ya san addinin zai koya maka addini shi ya kamata ka bi, ba wanda bai sani ba shi ma sai an gaya masa yau. Illa an yuhda. Fama lakum, me ya same ku ne? Mutum yana ganin Allah ya bar Allah ya bi dodo, a'udhu billahi. Ko kuma mutum yana ganin malamai masu ja zuwa gaskiya ya bar su ya bi jahilai masu zuciya. Duk da Allah yana kira mu yana mana wannan bayani. Fama lakum, me ya same ku ne ba za ku amfani da hankalinku ba? Kaifa tahkumun, wani irin hukunci nan kuke yi ku bar Allah wanda ya sama ya ƙasa, yake ba da abinci, yake rayawa, yake matarwa, yake shiryarwa, yake batarwa, yake tafiyar da dukkan lamari, ku bar bauta. Kar ku yadda alaihim banda dalil. Maghdub alaihim malami ne ya san gaskiya, amma saboda fushin Allah sai baya bin gaskiyar, to kar ka bi wannan malami. Dalina kuma wanda ya naɗa kansa shi malami ne amma bai san komai ba, dalilun mudillun, batacce mai batarwa kenan. To duk Allah ya ce kada mu bi ɗaya daga cikin su. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, siratal man an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin, banda siratal maghdubi alaihim, banda siratal dallin. In zaka bi zuwa ga Allah ka bi mutanen da suka san gaskiya suke aikata gaskiya, kada ka bi mutanen da suka san gaskiya ba sa yin gaskiya saboda wata buƙatar su. Kuma kada ka bi mutumin da bai san gaskiya ba, bai san ilimin addini ba, ya tsaka shine shugaban addini. A cikin guda uku nan in suna gabanka, na farkon shi za ka bi don shine akan hanyar annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai. Amma wannan ya san ilimi ya san gaskiya, amma saboda wata larura ba ruwansa da aikata gaskiya. Wannan ku bai san gaskiyar ba, saboda son addini ya naɗa kansa shine jagora cikin addini, to shine baluna. Duk dai ba abun bi ba ne. Fama lakum kaifa tahkumun?
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. أكثرهم yawancin kafirai masu ban dodo ba su da tabbataccen gaskiya, wannan dodo shine yake musu wani abu. In ka kure su sai ce ma wajadna li abana, haka muka tadda iyayenmu suna yi. Kaga zato kenan, ba tabbataccen cewa wannan dodo zai amfane su ko zai cuce su ba. Haka masu bin batattun mutane su da kansu wato suna zaton abin da waɗannan batattun suke faɗi gaskiya ne, ba su tabbata ba. Domin za ku kure wani lokaci in ka ce kai rantsuwa ta ka sani rantsuwa kai alƙali ne, ka rantse da Allah wannan abin da kuke aikata da kuke faɗa gaskiya ne, ka rantse da Allah, ni dai na rantse da Allah namu gaskiya ne. Yanzu misali ce abin da masu waliyai masu ɗariƙa, wallahi tallahi billahi allazi abin da suke kai gaskiya ne. Wani kuma zai rantse ya ce wallahi abin da suke yi duk ƙarya ne, ba zai rantse ba, ashe zato yake yi kenan. To ka gani Ubangiji ya ce su waɗannan wanda suka bata bata na asali na kafirci gaba ɗaya zato ne ya kai su can. Wanda suka bata bata na reshe suka bi waɗansu mutane masu batarwa, suna zaton masu batarwa nan masu shiryarwa ne, su ma zato suke bi. In yattabi'una illa zan inna zanna la yughni min haqqi shay'an, zato ko ai baya wadatar da komi na gaskiya. Ranar da ake neman gaskiya zalla, zato baya isa. Ma'anar zato, zannu da larabci, abubuwa ne guda biyu suka haɗu haka guda biyu, ba wanda ya wani tsawo, haka ne ba haka ba ne, kai haka ne, kai ba haka ba ne, ba wanda ya kore wani. To shine ake kiransa shakka. Mutum yana shakka kenan. In ko ɗaya ya wuce ɗaya haka, to wanda ya wuce nan ya zarce sunansa zato, wanda ya rage ɗin nan sunansa wahami. Kai haka ne, haka ne, kai ba haka ba ne, kai haka ne, eh haka ne, haka ne, kai ba haka ba ne. To shine wannan haka ne, haka ne, wanda ya fi yawan nan shine zato, wanda yake koma ce kai ba haka ba ne shine wahamu. Amma in an cire dan ƙaramin nan ya zama haka yaqin, na tabbata, ma'anarsa na tabbata. To shine ilimi. Ba shi zato baya ba a kore shi gaba ɗaya, domin da zato ake karɓan yawancin ilimin addini, saboda haka ba a kore shi gaba ɗaya. Yaƙini maganan Allah gaba ɗaya yaƙini ne, maganan annabi wanda aka tabbata sahihi yaƙini ne, amma duk wanda ba haka ba ya zama zato. Hadisi da yance wannan hadisi Eh, to waɗansu sun ce sahihi ne, wasu sun ce ba sahihi ba ne, to ya shiga zato. To saboda haka zato a wajen furu'a yana da amfani, domin nan ne ake yin ijtihadi. Man ijtahada fa asaba falahu ajrani, man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Duk wanda yayi zato nan gaskiya take, saboda aya kaza da hadisi kaza da mu'amala kaza, ni dai a zato na haka abin yake. Wani ko ce kai a ganin ka kenan, ni ko a zato na saboda aya kaza ɗin nan da kaza da kaza da kaza da hadisi kaza da aikin Abubakar da aikin Umaru da ni zato na nan gaskiya take. Eh, kai a ganin ka kenan, shikenan. To kowa sai ya riƙe nasa, kuma kowa nasa daidai ne. Don annabi ya ce duk wanda ijtihadi a cikin malamai ijtihadi sai, amma in ba zai rushe asali ba. Amma ijtihadin sukan dariku fa ya rushe asali, domin ya rushe la ilaha illallah, ya ce ba ta da amfani, ya rushe zatin annabi, ya ce ba ta da amfani, ya rushe istighfari, ya ce ba ta da amfani. To a nan ka rushe asalin addini gaba ɗaya. Amma ijtihadi cikin furu'a shine abin da yasa ba a koyi shi gaba ɗaya ba. Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kaseeran min az-zanni, bai ce ijtanibu zanna ba. Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kaseeran min az-zanni inna ba'd az-zanni ithmun, bai ce ijtanibu zanna inna kulla az-zanni ithmun ba. Ijtanibu kaseeran min az-zanni inna ba'd az-zanni ithm, bai ce ijtanibu zanna inna az-zanna ithmun ba. Ijtanibu kaseeran min az-zanni inna ba'd az-zanni ithm. Saboda in ka ji muhawara tsakanin Fir'auna da Musa zaka gane. Fir'auna ya ce inni la azunnuka ya Fir'aunu, inni la azunnuka ya Musa mashura. Musa ya ce inni la azunnuka ya Fir'aunu masbura. Kaga ai ɗaya yayi ɗaya bai yi ba. Shi cewa Fir'auna yana zaton Musa mai sihiri ne, Fir'auna ya magana ta zama ƙarya. Musa ce ni ko Fir'auna a zato na kai ɗin nan halakakke ne, tunda baka yi imani da zaka halaka. Zaton sa ya zama me? Ya zama gaskiya. Kashe saboda haka inna ba'da zanni kenan ismun, istanibu kaseeran min zanni, ba duk kullu zanni ba. To in yattabi inna zanna la yughni min haqqi shay'an, kullum zato baya wadatar da mai shi wannan abu ya zama gaskiya, yaqini sai an zo kan yaqini sannan yake zama mai amfani. Inna zanna la yughni min haqqi shay'an inna la alimun bima yaf'aluna, Allah yana sanar da abin da dukkan halittarsa take aikatawa.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
وما كان هذا القرآن أن يفتري من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. Wannan alqur'ani in ji mai alqur'ani fi kenan. Wannan alqur'ani ma kana hadha alqur'ani yuftari min dunillah, ko kaɗan ba zai yi a ce wannan alqur'ani wata ƙarya ce aka kira aka ce littafi ne daga Allah ba, ba zai yi ba in ji mai alqur'ani. Innahu lakitabun azim, babban littafi wajen Allah. Innahu laqur'anun karim, babban littafi, littafi mai girma, littafi mai daraja, littafi mai tsarkaka, littafi mai tsarki, alqur'ani littafi mai tsarki. Cewa alqur'ani littafi ne, innahu lakitabun aziz, innahu laqur'anun karim, duk sunayen girma sunayen manzon Allah ne, sunayen alqur'ani ne. Kuma cewa littafi mai girma ne haka yake, littafi mai tsarki, qur'ani kenan, littafi mai tsarki. Don Allah da kansa ya ce wanda zai taba shi sai mai tsarki, la yamassu illa al-mutahharuna. Kuma Allah da kansa ya kira shi littafi mai tsarki, ya ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikeena munfakkina hatta ta'tiyahum al-bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara, yatlu suhufan mutahhara, littafi mai tsarki alqur'ani ko. To saboda haka cewa littafi mai tsarki alqur'ani ne ya faɗa ce shi littafi ne mai tsarki, yatlu suhufan mutahhara. Kalla innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara, fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara. Qur'ani yake wa kansa kira shi littafi ne mai tsarki, shi ke wa kansa kira shi littafi ne mai tsarki, mai tsarki. Yatlu suhufan mutahhara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Babban littafi alqur'ani, shi sifan Allah ne shi wannan alqur'ani. A wajen Allah shi da azal da abad duk daidai yake a wajen Allah, don sifa ne na Allah, ba shi da azal ba shi da abad. A wannan wuri ba maganan kalmomi, ba maganan ayoyi, ba maganan surori, sifa ce azaliya abadiya ta Allah, maganan Allah ne wanda Allah ya yi annabi madadi da shi ya janye masa mu'jiza. To sai ya dawo ya fito daga Ummul kitabi, don inda Ummul kitab ya zo lauhul mahfuz.
To daga nan ne zai so mu ɗaukan yanayin zamowa shigowa yadda zai dace da halitta, amma har haka in ba halitta ba ne. A ɗauko shi daga lauhul mahfuz a kawo shi lauhul mahwi wal isbat, yamhu Allahu ma sha wa yusabbit wa inda ummul kitab, nan inda za a rubuta a goge, a rubuta a shafe. Misali inda ummul kitab, a ummul kitabi Umar tuntuni shi sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam azalan wa abadan, amma a cikin littafin lauhul mahfuz ma wal isbat zai taba kafirci na shekara 6, zai yaƙi manzon Allah shekara 6, amma da ƙarshe zai koma matsayinsa wanda aka san shi da shi na azal, mahawar isbat kenan. Abu Sufyana ba zai musulunta ba sai annabci ya kai shekara 21 ko sannan ya zama musulmi, amma cikin shekara 20 da gwagwarmaya zai tai da annabi sallallahu alaihi wasallama bai yadda ba. To a cikin mahawar isbat wannan da kafiri ne a lokaci kaza temporary, amma musulmi na har abada. To na ƙarshen nan shi ke daidai da na farkon can, na ƙarshen nan shi ke daidai da ummul kitabi, amma tsakanin wannan akwai mahawar isbat, a shafe a shafe a rubuta a shafe a rubuta a shafe. To saboda haka ne alqur'ani da ya wuce a wannan wuri ya iso wajen kamun ya iso sama ta duniya, to a nan haruffa ne, kalmomi ne amma na annuri, kowane guda ɗaya bai ba duniya ba za ta iya ɗaukan harafinsa ba ma saboda girman haruffansa a wancan wuri, saboda duniya ɗaya kaɗan ce. To sai aka kawo shi lokacin aikowa annabi da yayi, aka kawo shi duniya, sama ta duniya aka ajiye shi. Wato annabi yana da shekara 39 da wata 6 aka ɗauko wannan alƙur'ani wanda zai zama mu'jiza gare shi din, sifan Allah din wanda ya fito daga lauhul mahfuz, daga ummul kitab, daga lauhul mahfuz, lauhul mawar isbat din. So zai zauna shekara 23 a riƙa ɗauko shi, ana in wani abu ya afku a aiko, in wani abu ya afku a aiko, har shekara 23. Wani sa'i waɗansu rako wani su koma, wanda suka rako suka koma sai a ce an yi nuska. Wani sa'i ko waɗansu zo, ɗan uwansu bai zo ba, to ana aiki da wanda ya zo din, sai wannan ya zo sai a ce to shikenan bayani ya zo min alfajir. Kaman haka shi wannan alqur'ani annabi na shekara da 29, ya ina da shekara 39 da wata 6 a cikin watan azumi aka saukar masa da shi, aka ajiye shi a sama ta duniya, yana shirye-shiryen karɓarsa har wata 6. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. To yana shiga halwa daga shi sai Allah, yana ta zikiri, yana shirye-shiryen karɓan wannan alqur'ani wanda ya zo cikin watan azumi. To a lokacin shi annabi ne, kamar misali an ɗaura auren ango ne, ango ne amma ba haɗa shi da amarya ba, komai nasa na annabci ne amma bai iso hannunsa ba. Saboda haka mafarkinsa ya zama kamar na annaba, komai nasa na annaba, abinda za a yi gaba ya gani ya wuce. To in guzurinsa ya ƙare ya dawo gida, har ya cika wata 6 ɗin nan inda ya kai mai shekara 40 kenan. Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, sai ya ga Jibrilu. Jibrilu ya fara ce masa iqra, abin da ya fara saukowa duniya kenan daga abin da yake aje a sama ta duniya ɗin nan, wanda za a saukar da cikin shekara 23. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana saukar masa da wannan, ana saukar da wani, ana ɗauke wani, ana saukar da wani, ana ɗauke wani, ana saukar da wani, ana ɗauke wani. Abin da ya tabbata dai da ƙarshe, farkon sauka shine iqra, ƙarshen sauka wattaqu yawman turja'una fi ila Allah. Annabi yana da shekara, yana da saura kwana 6 ya bar duniya, aka saukar masa da karatun ƙarshe wanda daga shi babu saura. To bayan sa ne aka hada Qur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar, aka kira taro aka hada Qur'ani, aka rubuta, aka ajiye. Da dai a haddace yake aka, amma baya rubuta a hannun mutane, kaza yana hannun wane, kaza yana hannun wane, kaza yana hannun wane, wane ya hada duka, wane ya hada duka, wane bai hada ba. To haka dai har zamanin Sayyidina Abubakar da aka ta kashe mahaddata wajen yaƙi, aka ba da shawara aka rubuta wannan Alqur'ani da yake hannunmu. Zamanin Sayyidina Usmanu aka sake kira don kar a yi jayayya, aka hada shi ya zama Qur'anin gwamnati. Yanzu dai wanda yake hannunmu, wanda ake takara da shi, wanda ya gajiyar da duniya duk gaba ki da mutane da komi da kowa, shine wanda yake hannunmu nan, wanda annabi ce gefen sa na hannunmu, gefen sa na hannun Allah. Da matukan mun riƙe na hannunmu ba za mu bata ba. Shi wanda yake hannunmu ɗin nan, Qur'ani wanda yake da sura 114 ta ɓangaren ta inda yake wajen Allah, harufa 323,281 haruffa kenan. Wannan ko sai dai wajen sabanin kira'o'i, wani abu ya ragu, wani abu ya karu, saboda an yadda kira'an ta zama guda bakwai. To wannan Qur'ani shine babbar mu'jizar da take hannun mu yanzu, duk duniya ta yadda ba littafi kamar sa, musulmi da kafiri sun yadda ba littafi kamar wannan littafi. Shine abin takara, wajibin musulmi mu riko da shi, mu imani da shi, mu karanta shi, mu aiki da shi, mu girmama shi.
Wannan shine littafin da ke hannunmu wanda baya yiwuwa a ce daga wani abu ya fito ko daga wani mutum ya fito ba daga Allah ba, sai daga Allah. Wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah. Shi littafin wanda dukkan masu addinai yau ba za su gane wani abun da yake cikin addini sai sun dawo cikin alqur'anin mu, za a ga musu at-taura kaza ne, injila kaza ne, ga abin da Annabi Musa ya ce, ga abin da Annabi Isa ya ce, ga harkar ba za a gane gaskiya ba. Dukkan harkokin mutan da sai suka zama kamar takardu ne wanda gara ta ci, wani wuri ruwa ya buga, amma ga wani photostat na asalin littattafin yana hannun waɗansu. To sun wanda gara ya ci ɗin nan wajen su za a ji magana ko wajen wanda suka ɗauki photostat tun asalin littafin original? To dukkan komai yanzu yana Qur'ani wa muhaiminan alai, dukkan littattafai alqur'ani yake garantin su yanzu. A wannan shine alqur'ani wanda wajibi ne mu imani da shi, mu aiki da shi. Duk wanda ya haddace shi to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hada man jama'a alqur'ana faqad jama'a al illa annahu la yuha ilayhi. Saboda haka a girma Qur'ani, a haddace shi, a aiki da shi. Babu littafin da ya kai girman Qur'ani a samu yaro mai shekara 7, 8 ya haddace shi sai Qur'ani shi kadai, saboda wannan mu'jiza wa laqad yassarna al-Qur'ana lizikr fa hal min mudakkir. Wannan littafi kenan na gaskiya wanda babu taraddudun, babu kaulani cikin sa. To yanzu ka musulunci ka ce la ilaha illallah. Alqur'ani hukuncin sa la yamassu illa almutahharuna. Mai janaba baya taba shi ko takarda warka ɗaya, ko takarda warka ɗaya mai janaba baya tabawa. Amma idan rashin alwala ne, in aka rage wani abu a cikinsa, mara alwala ya yi amfani da shi don ya zama juzu'i. A rage wasu takardu a cikinsa, to musulmi wanda bai da alwala ya taba shi. Amma ko guntun takardarsa, wato wanda yake mai janaba baya tabawa, kafiri baya tabawa. Wannan shine haddinsa. Amma mai karantarwa wanda ya zama dole gare shi, to zai amfani da shi in ko ba shi da alwala ya zama dole gare shi saboda koyarwa, amma an fi son a rage shi ya zama juzu'i. Wannan kenan. Amma akwai bambancin tsakanin alqur'ani rubutacce da tafsiri. Alqur'ani rubutacce, tafsiri bai kai kamar sa ba. In sun haɗu, qur'ani ne za a ɗora kan tafsiri. Ya yiwu mutum ba zai, saboda akwai maganganun mutane a cikin littafin tafsiri. Kuma akwai bambanci tsakanin tafsiri wanda yake da rubutun alqur'ani jikinsa da tarjama wanda aka rubuta zalla tarjama ne, to bai ɗaukan martaba ta qur'ani gaba ɗaya. In kuma ya zama kaset, shikenan ko kafiri ya taɓa, ko kafiri ya taɓa, ko mai janaba ya taɓa in ya zama kaset. Domin kaset ba rubutu ba ne, tilawa ne. Tilawa, in an ce ba a taɓa kaset sai da alwala, mai kafiri ba zai taɓa ba, mai janaba ba zai taɓa ba, to zai zama kenan mu mahaddata ba za a gaisa da mu ba kenan, sai mun tambaya kana da janaba ko baka da shi. To saboda haka kamar yadda mahaddacin Qur'ani zai gaisa da kafiri, zai gaisa da musulmi, zai gaisa da mai janaba, zai gaisa da mara janaba, haka kaset kafiri zai ɗauka, musulmi zai ɗauka, mai alwala zai ɗauka, mara alwala zai ɗauka, don tilawa ce ba rubutu ba ne. Wannan shine hukunci. وما كان هذا القرآن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. Wannan littafi ya zo ne wanda ya gaskata dukkan littattafai da suka wuce suka riga shi zuwa. Tasdiq allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in, kuma mai bayanin komai da komai ne. Ma farratna fil kitabi shay, komai yana cikin alqur'ani. In baka same shi ba, to baka samu wanda zai nuna maka ba ne. Kamar yadda dai in motar ka ta ɓaci, sai ka nemo makaniki ya zo, kai kana da ido kana da hannu baka da ikon gyara don baka sani ba. To haka duk abin da ake nema alqur'ani, in an nemo masanin abin yanzu nan za su kawo cikin abin su nuna mutane. Ba abin da babu cikin alqur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay walakin tasdiq allazi bayna yadayhi, ya gaskata annabawan da suka riga shi, ya gaskata littattafan da suka riga shi, wa tafsil alkitabi la raiba fihi, kuma yayi bayanin dukkan littattafai waɗanda suka zo daga Allah, yayi kuma bayanin komai da komai. La raiba fihi, ba shakka cikin wannan littafi, min rabbil alamin, daga Allah yake. Duk abin da yake cikin Qur'ani ba shakka, ba shakka kansa.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله، وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Am yaquluna iftara qul fatu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ko kuma maganan banzan da kafirai suke faɗi cewa annabi ne ya kago wannan littafi, ko kusa, ai su ma larabawa ne ƴan uwansa, su kago wani kamar sa mana. Da aka soma abin, Suka ce annabi shi ne kago waɗannan abubuwa, ba daga Allah suke ba. Abin da ake kiransa Qur'ani nan wani abu ne wanda yake Muhammadu ne yake kago abinsa, ba daga Allah yake ba. Allah ya ce to in dai shi ya kago, ai shi balarabe ne, kuma larabawa ne, kuma ku kawo wani irin sa mai kama da shi mana, amma ba ku dama ku gayyaci har malaman aljannu su taimake ku. Qul la ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al-qur'ani la yatuna mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Da dukkan malaman duniya, ba na mutane kaɗai, har na aljannu, su taru su ce za su wallafa wani littafi wanda zai kama da alqur'ani, su taimaki juna, ba za su iya ba. Da suka kasa akan wannan, sakan to shikenan, Qur'ani yayi yawa, ku samu sura 10. Qul fatu bi ashri suwarin mislihi muftariyatin. Tunda yake an gajiyar da su a cikin suratul Isra'i, aka kuma suratul Hud, aka ba su sura 10 su kawo sura 10. Fatu bi ashri suwarin mislihi muftariyatin. To kuma ku samo sura 10 irin na ƙaryin irin nasa, tunda kuce nasa na ƙarya ne, kuma ku gawo naku na ƙarya din guda 10 irin nasa. Suka kasa. Da suka kasa, yanzu an nemi su kawo sura guda ɗaya tak anan. Fatu bi suratin mislihi, wato sura mai aya 3, kamar bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kawthar fa salli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Su kawo kaman wannan, suka kasa kawowa. Aka buga, aka buga, duk abin da suka yi din baya kama. Akwai wanda yi annabcin ƙarya, Musailama, wanda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya zo ne wajensa, amma ya ɗauki alkawari annabcin nan nasa in ya mutu shine zai gaji annabcin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana rike da wani tsinke, ce kaga kamar wannan baka da rabo cikin annabci na, ko kamar wannan. Da ya koma gida sai ya rubuta Annabi takarda, yace a takarda daga Musailama manzon Allah zuwa ga Annabi Muhammadu dan Abdullahi manzon Allah. Bayan gaisuwa da girmamawa, ana sanar da kai Allah ya raba ƙasa gida biyu, ya aiko ka cikin kashi ɗaya, ya aiko ni cikin kashi ɗaya. Amma da yake ku Qurayshawa mutane masu son danniya, kake so ka danne har nawa. Sai Annabi ya ce a rubuta masa takarda, takarda daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Musailamatul Kazzabi. Amma ba'du, fa inna al-arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Takarda daga manzon Allah zuwa Musailama maƙaryaci, ƙasa dai ta Allah ce, ya gadar da ita wanda ya ga dama daga cikin bayinsa masu tsoron Allah. To shikenan, in Musailama ya ga musulmi zai tambaye shi, sahabi, ko an saukar muku da wani abu kwanan nan wanda kake tuna ka karanta min inji? Sai musulmi ya karanta: Bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Sai ya kada kai, kada kai, qad unzila ilayya misluha. Eh, gaskiya ba ta sabawa, ni ma an saukar min da irin wannan. Ya wabru ya wabar, innama anta uznani wa sadar wa sayruka habrun wa naqa. Shikenan, wai shi na zama shi ma aya uku ne: ya wabru ya wabar, innama anta uznani wa sadar wa sayruka habrun wa naqar. Wai ya zomo, ya zomo, ba abin da yake a cikin zomo daga katon kunne sai kirji, kuma tafiyarsa haka, wani sai gudu, wani sai caccaka. Shikenan, wai sura ta kare kenan. Wanda dukkan ilimin duniya za a iya fidda shi cikin wal asri, duk ilimin duniya a fassara Qur'ani gaba ɗaya da wal asri shi kadai yana iya jawowa. Imam Shafi yace da ba a kawo Qur'ani gaba ɗaya ma kawo wal asri ta ishi malamai. Sannan Musailama ya sake tambayan wani, an saukar muku da wani abu kwanan nan? Ce an saukar, karanta in ji. Ce bismillahir rahmanir rahim, alam tara kayfa rabbuka bi ashabil fil, alam tara kayfa fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fajalahum ka'asfin ma'kul. Qad unzila ilayya misluha, ni ma an saukar mun da irin wannan. الفيل ما الفيل وما أدريك ما الفيل له ذنب وفيل وخرطوم طويل إن ذلك من خلقة ربنا لقليل. Kai, giwa, giwa, wai giwa, giwa, menene giwa? In baka san giwa, wani abu ne mai katon haƙori, mai dogon hannu haka, mai wutsiya haka haka nan. Kai, irin wannan abu kaɗan ne a cikin halittar Allah. Wai shikenan sura ta ƙare. Ya tambaya me aka saukar muku? Ce fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka al-mustahzi'in. Ni ma an saukar da iman. Ya dafda bint dafda'in kam tanqani'in wa ahlak fil ma'i wa aslak fi tin lal ma'u taqdirin wala sharaba tamna'in. Aka karanta masa wannan sai ce eh, ni ma an saukar min da irin wannan. Kwado dan kwaɗi guda biyu. Da yawa kake ta kuka, kanka dai kai ba kan saman ka yana cikin tabo, kasan ka na cikin tabo, saman ka na cikin ruwa. Ke dai kanka kai baka gurbata ruwa. Aw hal yuqasu zabi inna Allaha ya'muru bil adli wa ma tala. A hada wannan maganganun banza da ayoyin Alqur'ani. Wane su? Wane su? Kafirai jan suke ta musu dariya, ce wannan bai kamata na Muhammadu. Fatu bi suratin misli anan.
Da shike ya gagare sai Allah ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar. Kun jarraba dai kun kasa kawo wani abu mai kama da Alqur'ani ko sura guda ɗaya, to kun kasa, to ku ji tsoron Allah, ku dawo ku musulunta ko kuma ku fada cikin azabar Allah, wuta kenan. Shi wannan Alqur'ani daga Allah yake. Am yaquluna iftara, qul fatu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku gayyato duk wanda kuke ganin daman zai taimaka muku ya zo ya kawo, ya taimaka muku kawo ta sura mai kama da sura Alqur'ani, in maganar ku gaskiya ne Annabi Muhammad ya yi wannan Alqur'ani. Babu.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. بل كذبوا ولم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. Bal ba haka lamarin yake ba, in ji Allah. Kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi. Su dai sun yi ƙarfin, wato ƙarfin jahili kullum ƙarya ne. Jahili ya rasa gani abu ya ce ƙarya ne. Fa lam yatu bihi fa sayakun hadha ifkun qadim. Shi jahili iyakan nasa ƙarya ne, ƙarya ne, bai yiwa. Iyakan ƙarfin jahili kenan, ƙarya ne, ƙarya ne, bai yiwa. Yanzu misali kamar shekara 70 da suka wuce a nan Najeriya, ka zo ka tara jama'a ka ce musu saura shekara 70, wato wani abu zai zo, za a yi wani gida ƙato a Kano, tun da yake a lokacin Kano aka fi sani. Gidan zai ɗauki mutum 800 da kayansu, sai ya hau sama shi gidan, a rufe gidan da mutane, ya hau sama wannan gidan ya kai su Makka a rannan. Amma saura shekara 70 abin zai zo, me mutum zai ce? Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ko bai yiwa, ƙarya ne. To mutanen da za su zo su annabawa ne ko sahabbai ma sun tafi da kafa? Duk wanda ya kulle wannan yadda kafiri ne, kafiri ne. Annabi da sahabbansa kwana nawa suka yi tsakanin Makka da Madina? Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah za a tare masa ikonsa, fa'alul lima yuri, mai aikata abin da ya ga dama. Kwanan nan aka gayyace mu nan Kaduna, muka je wani ɗaki muka zauna da jama'a, muna tambayan wani mutum a Amerika yana ba mu amsa, muna ganin sa a cikin bidiyo. Muna zaune a Kaduna muna tambayar sa a Amerika yana ji yana ba mu amsa, muna ganin sa. Shin wannan wanda bai sani ba ya ce ƙarya ne, ai gaskiyarsa. Ko inda ya ce ƙarya ne, ai gaskiyarsa. To mu da muka gani ma ce ƙarya ne. To dama kullun ƙarfin jahili ƙarya ne, bai yiwa, ƙarya ne, bai yiwa, shine ƙarfin jahili ya kasa kenan, ƙarya ne, bai yiwa. Yana ce, walamma bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmi. A kai dai sun ƙaryata abin da ilimin su bai kai sanin abin ba, ilimin su bai kewaye sanin abin ba, suka yi amfani da ƙarfin jahili suka ce ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, bai yiwa. Wailun yawma idhil lil mukazzibin. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi walamma yatihim ta'wilu, abin da fassarar sa bai zo musu ba, hankalin su ba zai iya ganowa ba. Yanzu yaushe zaka kana mutumin da shekara 50 da suka wuce ko 70 din, a ce maka wata ran kana zaune akwai wani abu kamar kadangare haka aljihunka, zaka je yana tsit, yana kuka, yana kuka, in ka zaro shi sai kai haka, kai haka, ka jawo wutsiyarsa, shi wani abu kamar bera, kamar kadangare, sai kai ta magana da mutum a gari mil 10,000. Da Allah mutum zai yarda? To yanzu da haka wani abu shi salullah, kaga yana yiwuwa. To ko kullum shi jahili ya ce ƙarya ne, ƙarya ne, shikenan, wai shine ƙarya ne, ƙarya ne, zai kawo yayi zanen banza, ce ka yarda da wannan, yanzu ka yarda, shikenan, wato bakar da jahilai ƴan uwansa kar a saurari ilimin malamai. Ƙarfin jahili kenan, ƙarya ne, ƙarya ne, bai yiwuwa, kaddara. To haka ƙarfin jahilai kenan, ƙarya ne, ƙarya ne, bai yiwuwa. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi walamma yatihim ta'wilu, fassaran abin bai zo musu aka ba, ba su da fassaran abin wanda zai sanar da su cewa gaskiya ne. Walamma yatihim ta'wilu. Kazalika kazzaba alladhina min qablihim, ba kafiran Makka ne kadai farkon ƙaryata annabawa ba. A'a, kazzaba alladhina min qablihim, haka ma mutan da kafirai sun ƙaryata annabawansu da suka wuce. Fanzur kaifa kana aqibatu zalim, to yaya kaji da suka ƙaryata din an zauna lafiya? Zaka ji Alƙur'ani fa kazzabu fa ahlaknahum, fa kazzabu fa ahlaknahum. Suka ƙaryata muka halakar da su, suka ƙaryata muka halakar da su. To waɗannan ma haka ne, inda sun ƙaryata suka ci gaba da ƙaryatawa ba su tuba, to za a halakar da su yadda aka yi waɗancan ne. Fa kazzabu fa ahlaknahum, fa kazzabu fa azabu yawmin zulla. Da dai an ƙaryata to halakarwa za a yi. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, ka sa ido ka gani tsakaninmu da waɗannan mutane, za a ga su ma ƙarshen su yadda ƙarshen zai zama, su azzaliman nan naka wanda suke ƙaryata Alƙur'ani, suke ƙaryata ka sallallahu alaihi wasallam.
Sai tambayoyi zuwa gare ka bayan gaisuwa ta da fatan alhairi.
To kamar ka kafin gama karanta mun tambaya, mutanen Kebbi State waɗanda suka zo a ƙarƙashin jagorancin kadi mai girma Usman Mukhtar suna roƙon addu'a.
Khalifa.
Khalifa yadda suka zo lafiya, Allah ya mai
da su gida lafiya. Muna musu addu'a yadda Allah ka su lafiya, Allah mai da su gida lafiya, da su da mutanen Niger waɗanda suka zo, da mutanen Ivory Coast, musamman Alhassan wanda ya aiko mana daga, ya aiko mutane daga wancan gari, daga Abuja, headquarter Ivory Coast, Alhassan na Gurgutullu, musamman mutanen Chadi wanda suka zo nan muka fara karatun da su suka koma, muna fatan su ma sun je gida lafiya. Mutanen Yakubu na Gama, Yakubu na Gama da Hassan wanda yake na Jamme na Gusau, waɗanda mutanen wanda suka zo daga nesa, da mutanen Kamaru wanda suka zo, to Malam Nuhu da sauran waɗanda suka zo, da mutanen cikin ƙasa duka, duk Allah kai su gida, Allah kai su gida lafiya. Kuma Allah maimaita mana, muna sanar da mutane ran Lahadi mai zuwa za mu ɗaura wannan karatu, Allah ya kai mu.
Akan mutum ne musulmi.
Ran Lahadi mai zuwa za mu ɗaura wannan karatu namu, Allah ya kai mu.
Ya mutum ne musulmi ya rasu ya bar matarsa da yara, kuma mutumin bai bar komai a bayansa ba.
A inda aka saba za a yi saukan karatu. A Murtala Square za a yi saukan karatu.
Mutumin da ya rasu bai bar dukiya ba.
Duk mutanen da suka nemi addu'a, mutanen su na Chadin ne da na Cameroon ne da na Najeriya da na Niger da na Ghana, duk mun musu addu'a, Allah ya biya bukatun mutanen su.
Kan mutum musulmi ya rasu ya bar matarsa da yara, amma bai bar komai ba, amma ita matar mai ake cewa gwamnati ce, to ya ta ci gaba da aiki don ta ciyar da yaran da kanta, ta maimakon ta ko kuwa ta zauna ta saka mai da ta kaba, ba ta da hanyar da za ta ci abinci.
Eh, za ta yi aiki, za ta je wurin aiki, za ta je wurin aiki. Allah ya kiyaye mu.
Zuwa gare ka, bayan gaisuwa da fatan alheri, ina son malamin bayani akan mutumin wanda ya saki matarsa saki uku da daddare, kafin safiya sai ya huce, ya mai da ya karɓi takardar ya yaga ya kona, akar maka Allah, yaya auren sa?
Ai ya huce, auren ya huje. Babu sauran koma, sai ta auri wani.
Wanda da aka da sadaka naira 60.
Allah saka da alheri.
Tana neman a mata addu'a Allah ya bata mijin aure.
Allah biya buƙata, Allah ba ta miji mutumin kirki, albarka ne sallallahu Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. An gama ne kan? Allah ba mu lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mu jinin iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu, Allah saka shi wani mu da alheri. Masu taimako mu cikin harkar addini Allah ya taimake su. Masu nufin Najeriya da sharri Allah ya karya su, Allah mai da sharrin su akan su. Masu nufin musulunci da sharri Allah ya karya su, Allah mai da sharrin su akan su. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.